Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Ku Bani Shawara. Shirin da ke tattauna abubuwan da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Shirin Ku Bani Shawara ne ya sake gayyato muku shahararren likita nan na magungunan musulunci, wato Dr. Nura Salihu Adam da aka fi sani da Salihan Nur, wanda idan mai kallo bai manta ba, ba ya fara fitowa wannan tasha ta kuma albarka ba, da kuma ba da gudunmawa akan baiwar da Allah ya bashi ta sanin magunguna da kuma sanin cututtuka da kuma magungunansu. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tabbas yan uwa, kamar yadda wasu lokuta tambayoyinku suke iske mu dangane da abin da ya shafi lafiya da kuma abin da ya shafi zamantakewa da kuma tasirin da wata rashin lafiyar ta kan yi a zamantakewan aure, ya sa muka ga ya kamata a ce muna da wasu zama da ya kamata a ce mun yi da dakta a cikin wannan shiri na Ku Bani Shawara, inda kuma insha Allah muna sa ran tambayoyinku za su tafi akan wannan tsari da muka ɗauko. Dakta, duba da yanayin wannan zamani namu da ciye-ciye da shaye-shayen abubuwa, ko za a ce waɗanda suke da sanadarin rashin lalacewa da sauransu yayi yawa, da kuma wasu matsaloli da akan koka da su ɓangaren zamantakewa, musamman ɓangaren rauni da ake samu wani lokaci na bayan wata ɗaya, biyu, uku sai ka ji kuka ya fito, in an bincika ana iya samun abin rauni ne na ɗa namiji. A wasu lokutan kuma, dakta, har ma abin ya kai ga rashin aihuwa, ka ji ana cewa ya kamata a je a ga likita ko ƙwararre ko masani, shi yana zuƙewa, ita kuma yana bata kuɗin mota tana zuwa, ko kuma ya kai ta ma da mota, amma shi gogon ko saukowa ba zai yi ba. Kuma da za a tsananta bincike wata ka ga matsalar tashi ce.
Sai a gano ya Allah sarki
To kusan dakta, cikin manufar wannan tasha mai albarka ya zamanto mutane suna zamantakewa mai matuƙar gaskiya da riƙon amana a cikinta, yawa da nishaɗi, shi yasa muke son yau a taɓo mana wannan maudu'i.
da shiri haka ne da nishaɗi. Gaskiya ne.
Maza dai za su ce na biyo ta kansu. Dakta, me za a ce dangane da wannan matsala?
A'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'ad, yan uwa masu kallon mu, jinmu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka wato Afirka TV, ne wa ɗaukacin al'umma sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana gwargwadon ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya gutsira mana kaɗan daga cikin iliminsa. Wannan abin alfahari da godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya samar da dukkan halitta. Muna godiya gare shi, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan maudu'i wato zan iya cewa malam so yake a shiga wani ilimi da ake kiransa a mahangar kimiyyar musulunci ta ɓarayin hannun dama, wato ilmun rijal au ilmul amararun rijal, wato ilimi na sanin maza ko ilimi na matsalolin da suka shafi maza.
Na'am.
A ciki mata ma za su iya tsintar nasu.
Gaskiya ne. Nasu.
Ba zan ce matan su toshe kunnuwa ba, domin ai su suke haihuwar 'ya'ya maza.
Gaskiya ne.
To idan ka ɗauko ɓangaren a ce ɗa namiji ya gaza,
Mm. Mm.
a cikin gazawar ɗa namiji wanda yake a ɓoye Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sani, da kuma shi wanda aka ƙaddara wannan, sai kuma iyalin da take zaune da shi da take samun ainihin haƙuri, ko kuma a ce a'a lafiyayye ne shi a fuska, kuma lafiyayye ne shi a jisimiyarsa, amma kuma sai ka ga tsawon lokaci idan aka samu sai ka ga babu haihuwa.
Mm. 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 Mm.
Sai ka ga ina zargin ya auri mace wacce ba ta haihuwa, ko kuma ta dinga zargin ta haifi namiji wanda bai haihuwa.
Na'am.
To duk gaba ɗaya mu tattara hankalinmu mu zo kan wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin littafinsa mai tsarki, inda yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, lillahi mulku samawati wal arar, ya khaliqu ma yasha, ya habu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u zukura, aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Sadaqallahu azim. Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin samai da ƙasai, abinda ido ke iya gani da abinda ido baya iya gani, wanda ya ɓoyu, dukkansa ya tabbata ga Ubangiji na halitta. Sai ce ya khaliqu ma yasha, shi ke halittar abin da ya ga dama, wato in ya so ya ba ku haihuwa, in ya so ya hana ku.
Mm.
Sai ya ce ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u zukura. In ya so ga ma'aurata sai ya ba su haihuwar ‘ya'ya mata kaɗai, su ta bege da ƙauna da soyayyar haihuwar ‘ya'ya maza su rasa, ko in ya so ya ba su kyautar haihuwar ‘ya'ya maza su ta begen haihuwar ‘ya'ya mata su rasa.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Kuma in ya ga dama sai ya haɗa biyun, idan gaba ka ‘ya'ya maza ko ɗa namiji a wannan haihuwar, wani lokacin sai a haifi ‘ya mace, sai ga gida ya taru da ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata.
Mm. Mm. Na'am. Mata. Mm.
Can kuma sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama sai ya sanya namiji ya zama aqim, ko ya sanya mace ta zama aqim.
Na'am.
Wato dukkaninsu i zama an shafe su ga rashin ainihin ƙwayayen halitta a cikin jikinsu, kamar yadda ya yi wa Annabi Ibrahim, ko in ce Annabi Nuhu, ya ba shi ‘ya'ya maza ya hana shi, ya ba shi ‘ya'ya mata ya hana shi maza. Kamar yadda ya wa Annabi Ibrahim, in ji Imam Bagawi, ya ba shi ‘ya'ya maza ya hana shi mata. Kamar yadda ya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya haɗa masa ‘ya'ya maza da mata.
Da mata.
Kamar yadda ya jarrabi annabi ainihin Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya hana su haihuwar gaba ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
To menene sanadiyar samun haihuwa ga 'ya'ya maza? Kuma menene sanadiyar samun haihuwa, rashin haihuwa ga ɗa namiji?
Da 'ya'ya. 'Ya'ya. Na'am.
To kafin a shiga wannan mataki na farko, za mu iya cewa ɗa namiji yana iya fuskantar uƙuba a ƙwaƙwalwarsa, kamar yadda 'ya mace take iya samun wato fuskantar uƙuba a ƙwaƙwalwarta.
Mm. Na'am. Mm.
Za ku iya yadda da ni cewa in ana bincike akan wato rashin haihuwar matakin farko, wadda ake kira wato primary infertility before secondary infertility, wato al'uqumul ibtida'i wa uqumus sanawi, shine rashin haihuwa mai matakin farko tafi cikin ƙwaƙwalwa.
Mm. Mm.
Me ke faruwa?
Na'am.
Kwakwalwa tana ɗauke da sinadaran ruwayen da Allah subhanahu wa ta'ala ke sauko da su gangar jiki. Ta haka ake iya samun fantsamuwar ƙwayayen halitta zuwa inda ake wato ƙyanƙyasar da su, shine ɓarayin wato ƙwallayen maraina ga jikin ɗa namiji da ake kira testicle.
Mm. Mm.
Su wayannan ƙwayayen halitta na ka, ana iya samun gobara a cikin ƙwaƙwalwa, ko a samu wato annoba a cikin ƙwaƙwalwa, ko a samu wato fari a cikin ƙwaƙwalwa, ko a samu wato kwararar hamada a cikin ƙwaƙwalwa.
To fa. To.
Za ka yi mamaki da wannan karatun
Haka ne dakta, tabbas. Gaskiya ne.
da na fito da jin aka ce gobara a cikin ƙwaƙwalwa, wato ita ƙwaƙwalwa kacokan da kake ganinta tana buƙatar iska da take fifita ta, ta ba ta ingantaccen sanyi wato da kuma ingantaccen ɗumi.
No. Mm. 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 Mm.
Shi isa shi ƙashin ƙoƙon kan ma gaba ɗaya in ka bincika kamar firij yake, izuƙi zafi ya kuma ƙyanƙyasar da sanyi.
Mm.
Haka Allah ya halicce shi.
Mm.
To idan aka samu saɓanin ƙyanƙyasar da wannan sanyin ya gaza na wasu daraja da ake buƙata a ƙwaƙwalwa, ko kuma ya ba da ƙarfin zafi wato overheating na wasu dalilai da suke faruwa, ƙwaƙwalwa tana cikin wani ruwa wanda lakar gadon ba take cikin wani ruwa da ake kiransu ma'i'ud dimagi wa habali shauki, wato cerebrospinal fluid, ruwan ɓargon ƙwaƙwalwa da ruwan lakar gadon baya.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Nakar. Mm.
Da zarar waɗannan sinadaran ruwan da suke function tsakanin kwakwalwar da lakar gadon bayan sun samu atakin na sanyi mummuna ko zafi mummuna, to daga nan ƙwaƙwalwa ta samu wato haɗari.
Mm. Ai, lalle, subhanallah.
In ta samu wannan haɗarin, to ta haka ake iya samun ƙuraje.
Mm.
In aka samu wannan ƙurajen, ta haka ake iya samun tsiro, ko a samu wani tumo, sai ka ji an ce an samu brain tumor, wato kumburi ko ƙarin cikin ƙwaƙwalwa.
Mm. Na'am. Ƙwaƙwalwa.
Kuma ya fi kama wani ɗaki da ake kiransa wato ustazul guddad, wato shugaban jakunkunan sinadaran ruwaye a cikin ƙwaƙwalwa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tara ƙwayayen halitta a ciki da ruwan ƙwayayen halitta a ciki da girman buwayarsa.
Mm. Mm. Na'am.
Da ya samu an samu pituitary tumor, to sai ya dinga samun function na wasu hormones, wato waɗanda za su dinga fitowa ba bisa ka'ida ba.
Mm.
Idan aka sami wato ƙarfin darajar fitowarsu fiye da kima, daga ciki har akwai wani ruwa da ake kiransa prolactin, ya zama yana over, sai ka ga ƙirjin ɗa namiji ina zama yanayin ƙirjin ya mace.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. To, ya ƙara kumbura da sauransu na.
To fa ba zai haihu ba, yana kumbura mutum, ba zai haihu ba.
Mm.
Haka kuma idan shi ɗakin ya gaza samar da wato sinadaran ruwaye, to kuma ba za a haihu ba.
Mm. Na'am.
Ta nan ake iya cewa rashin lafiya mai matakin farko.
Farko, na'am.
Ba abin da za ka iya yi sai kai atakin ɗin kwakwalwar da ainihin wannan kumburin da zafi ike kawo shi, ko kuma sanyi ike busar da ɗakin, ko kuma a samu wato bayyanar wata ƙwayar cuta da ake kiranta iltihabu tanasuli, bature ya kira ta da venereal diseases, sai ta kama ɗakin da ke samar da wato ruwayen da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samar da su a cikin ƙwaƙwalwa, wanda su ne ruwayen ƙwayayen halitta wanda Laraba sai kiransa alhurmuni tanasuli wal hurmunil juraibiya wal hurmunil lutein.
Mm. Na'am. Mm. Ko sanyi. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Bature ya ce gonadotropic hormone, luteinizing hormone and follicle stimulating hormone. Waɗannan su ne ruwayen da suke sakkowa zuwa saman koda kuma su tafi ƙwallayen maraina, musamman shi ƙwallayen marainan guda biyu, ɓarayin hagu shi ke ƙyanƙyasar da ma'i'ul manawi wa haiwanil manawi, wato semen fluid and spermatozoa, ruwan kwan halitta, ruwan wato nuɗufa da kuma halittun cikin ruwan nuɗufa.
Na'am. Mm. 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 Cikin. Mm. Na'am.
Kenan idan wancan ruwan ya ƙi saukowa daga ƙwaƙwalwa, shi ɓangaren ƙwallon marainan ma na ɓarayin hagu ba ma zai samu ba.
Daga ƙwaƙwalwa. Mm.
Shine matakin farko.
Mm.
Kenan idan wancan ƙwaƙwalwar tana function, tana bayar da shi a cikin jiki, shi kuma in ya shigo cikin ɗakin nan ya zama an samu ƙaranci ko rauni ko fashewa, to za a iya samu.
Mm. Mm.
Akwai matsaloli da suke faruwa waɗanda suke tarwatsa halittu Na sperm, wato halittun cikin ruwan nuɗufa, wanda da an je asibiti sai a ce ai gaba ɗaya ma an samu zero sperm count, ba ma ƙwayayen halittar, ko kuma a ce a'a, low sperm count, akwai su amma kaɗan saboda ƙarancinsu.
Mm. Mm. To fa. Mm. Mm. Amma sun yi ƙaranci. Mm. Mm.
Misali a ce kana da miliyan 5 ko miliyan 6 ko miliyan 7 ko miliyan 8, to ba a fiye haihuwa ba, amma da ya kai miliyan 15 da sama da haka to za a iya samu.
Mm. Mm.
Shi yasa malaman kimiyya suka ce shi ƙwallon maraina na hagu shi ike shayar da na dama.
Mm.
Sinadarin ruwaye ba a son na dama ya shayar da na hagu.
Na hagu.
Kuma ai suka ce kamar misali Abdullahi ibn Baidar a cikin littafinsa mai suna Tufatu ibn Baidar ya yi wannan bayanin.
Mm. Mm.
Ko kuma ka ce Durratul Bahiya fi manafi abadanil insaniya na Imamu Abdullahi ibn Baidar yake cewa da ƙwallon maraina na dama zai tsinke kafin mutum ya balaga, ba za ka taɓa ganin saje, gashin baki, gemu a jikinsa ba, saboda shi dama manatarin ɗin wato gashi yake yi na fuska ko na hammata.
Mm. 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 Okay. Na. Mm. Mm.
Amma in aka samu kuma kumburi na dama ya kumbura ya fi na hagu, to akwai sassaucin da za a ce akwai sassauci na hagu ifi na dama girma.
Na hagu. Mm. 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 Okay. Mm. Okay. Na'am. To.
Don dama na daman ya fi girma.
Mm.
Aka samu na hagu ya fi na dama girma, aka samu na dama ya fi na hagu girma, to larura ne.
Na hagu. Mm. To fa, to ina ganin Dakta bari
Assalamu alaikum.
Zai iya kawo na
mu amsa, bari mu amsa ya sai mu zo mu ɗaura insha Allah. Wa alaikum salam, barka da zuwa filin Ku Bani Shawara.
To ina
amma sun ji bayanin da ta ji bayanin da ake ko?
Kin ji abin da muke tattaunawa a kai?
Yawwa.
ina ji.
To bismillah, bismillah.
Na'am, me za ki ce?
Yanzu na buɗe amma.
Eh, to shikenan.
Wato
A shirin Ku Bani Shawara ne yau ya dan duba wasu daga cikin matsaloli da suke faruwa na zamantakewa, musamman kuka da mata suke a cikin wannan shiri na wasu lokuta na samun mazajen su kaurace musu. Bincike ya nuna wasu mazajen rashin lafiya ne da dai sauransu, tunda ana kai su gaban shari'a a ba su dama a je wata 3 wata 4 ba abin da ya canza da dai sauransu. To kusan dai wayannan abubuwan ne muke tattauna.
kuma har aka ga rashin haihuwa.
Eh, aihuwa da dai sauran.
Eh.
Na'am.
Eh, to haka ne malam, mu dai muna fama da matsalar ciwon sanyi.
Na'am.
Eh, Allah sarki. To ba damuwa, za mu yi magana sai insha Allahu a gaba da izinin Allah.
To za a ji magani. Insha Allah. Za a yi ki rage sautin talabijin ki ji mu ta waya. Ki rage sautin talabijin. In an gama waya sai ki ƙara sautin talabijin din. To ina ganin na'am.
Wato a nan ina jan hankalin su maza su gane da yawa idan mutum
Dakta, tun ana son tun yaro yana matashi ma kenan a kula da wa'annan gaɓoɓin.
wato a kula da waɗannan abubuwa, wato tarawa kai abu da yawa, fureja,
Na'am. Pressure.
Salamu alaikum.
to yana fa tafiyar da wato ƙarfi da inganci na ɗa namiji a zamantakewar aure.
Eh, na'am. Na'am.
Zai zama kuma kamar ba larura ba, dan za ga mutum ya tara wa kansa larura, misali kansa ya dinga ciwo da makamantansu, wannan fa ciwon kan fa to a fa
Mm. Mm.
Salamu alaikum.
duba fa. Wa alaikum assalam wa
Don to Dakta bari mu amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
To bismillah, kin ji abin da muke tattaunawa shirin yau?
Eh, na ji na ji.
To bismillah.
Malam, ina so a bani shawara ne akan irin magidanci wanda bai damu da irin da matarsa ko kuma wata mu'amala ta zamantakewa na daɗi ba, sai da ya kasance kawai ko yaushe yana shiru in ya shigo gida ba tare da ya yi magana ko da sanin da aka yi wa gidan bai damu da ya amsa ba, ko da a dawo lafiya idan aka yi masa bai damu da ya amsa ba, balle kuma babu kuma wani hira na zamantakewa tsakanin ku da shi. Shi ne nake so malam ya bani shawara a kai.
Na'am. To insha Allah zaki shawarar da malam zai bayar. Muna godiya sosai. Muna godiya sosai. Na'am. To ina ganin Dakta za mu dan kara idan wayoyin suka kai huɗu biyar sai mu dawo mu saurare su. Anan Dakta kusan yakan faru a wajen maza, amma kamar suna ganin ai yanayin neman abinci ne, yanayin kaza ne, mutum ya tara ma kanshi fureja, ga ƙarancin bacci, ga abin da bai kai a damu ba ya sa ma kanshi damuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Umar, barka da dare.
Na barka mu dai.
Yauwa, barka dai, da fatan wuni lafiya.
Lafiya lau, ina gajiya
Ba gaji, alhamdulillah.
Alhamdulillah,
Ka ji abin da muke tattaunawa yau a Ku Bani Shawara.
Eh, lalle kwaraji mai nasara Abdullahi ne daga Farawa.
Daga to yayi malam mai nasara ƙwarai da gaske, yayi kyau.
masha Allah, masha Allah.
Da Allah ina barar lambar malam ne saboda akwai tambayoyin da yawa kayan nace zan yi su a nan kuma za su
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, da Allah
Ba damuwa insha Allah.
To ya
ina barar lambar sa saboda.
Na'am.
Masa bayani
To yanzu kar ka kashe waya, Malam Ammar zai karɓi lambar ka daga play out nan insha Allah muna fitowa sai a tura maka lambar shi likita insha Allah.
Na'am. Na'am.
Kuma za mu ma nemi alfarmar likita in akwai lambar da ta kama a faɗa kowa ya ɗauka insha Allah nan gaba za a yi, amma dai yanzu ka bar lambar ka wajen Malam Ammar.
Na gode.
To Dakta, a nan ina fahimci magana ka ta cewa mutane kada su tara ma kansu a fureja, kamar wani lokaci abin da bai kai mutum ya sa ma rayuwar shi damuwa ba, to kar ya sa rayuwar shi a damuwa wanda hakan za ta zo ta lahanta shi, don ko da abin ciwo bai kama shi ba ya zama to an samu wani lokaci da baya iya gudanar da mu'amala aure, kamar shi ma ya zama wani cutan ina gani.
A cuta ce babba, domin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce nafsuka madiyatuka farfuk biha, wato ita jikinka a bar hawarka ce, ka tausasa gare ta.
Mm. Mm.
Duk abin da za ka yi abu mai tsari, to za ka iya yin duk wasu abubuwa.
Mm.
Mutum ya zama lallai ina da tsari, cewar ka ɗauko mace ka ajiye ta, in ka ɗauko macen nan ka ajiye ta kuma ka kula da ita, ka ba ta abin da za ta ci, abin da za ta sha, ka manta ita in ta baka nutsuwa, kai ma ana so ka bata
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ina magana da Jibril ne a garin Jos.
nutsuwa. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru.
Min anfusikum taskunu ilayha. Na'am. Wa rahma. Na'am. Na'am.
In ka ɗauki wannan kaɗai zaka gane cewa ita ce ta fito da zamantakewar aure, tunda aka ce yana daga cikin ayoyi na, in ji Allah.
Eh. Gaskiya ne. Na'am, to dakta, kafin mu je ka fassara ayan nan akwai wani akan layi yana jira tun ɗazu, bari mu saurare shi sai mu zo.
Na'am, to masha Allah.
Assalamu alaikum, barka da zuwa filin Ku Bani Shawara na Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Umar, na gajiya.
Da gajiya Malam Suleiman, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah,
Ah, lafiya kalau wallahi, ya ayyuka?
Bismillah. Alhamdulillah da godiya.
alhamdulillah, masha Allah.
Yawa. To ina so malam ne ya dan ba mu shawara ne. Malam Naji yana cewa depression haka yana sa namiji haka damuwa haka.
Mm.
To kuma
Haka.
Mm, yana kallo.
su yanzu yanayin matan nan malam, yanayin matan mu yanzu malam, su idan misali baka yawan saduwa da su ɗin nan ma damuwa ne haka, su ta complain. Misali ka da mata, misali ka ita sau ɗaya haka kuma ka gamsar da ita, amma a haka sai da ta complain, sai da ta complain haka.
Mm.
To su ya suke so ne malam?
Mm.
Iya ƙarfin da mutum yake da shi fa iyakacin abin da zai iya yi kenan.
Allah
Amma su sai su dinga cewa ai su ina ba su gamsu ba, ba su gamsu ba.
Gaskiya ne.
Kuma wani lokaci malam kafin ma neman abinci ma haka tension ya ma yawa haka.
Eh.
shi kenan ka dawo
Mm.
Ina sawa.
karatun.
Gaskiya ne. Kuma ni ina ganin ma dakta dai shi zai fi mana wannan bayanin. Wani lokaci akwai shaye-shayen magunguna kamar suna yin yawa, musamman ɓangaren su matan.
Wayo
Allah ya da ran da ka san yau maza ake wankin babban bargo, in Allah ya da su su ma za mu zo kansu insha Allah.
ba su ma za mu zo kansu insha Allah.
Ai likita ya ci gaba da shigowa kenan.
Yawa.
To akwai wata
Yawa kuma malam na ga yanayin su sha'awar su, yanayin halittar sha'awar su da namu kamar malam bambanci, kamar su sun ce mu ƙarfin sha'awa haka. Ka gane mu iya ƙarfin da muke da shi muka yi ba ma shan magani ba mu shan, amma sai su ta complain malam haka.
to in eh na'am.
Allah ya su da ɗan ban shawara abin da suka sama su dinga haƙuri da shi.
To
Wani abin nan in kana yawan yawan suka mai kunta ma malam, saboda an ce yawan jima'i ma haka ba sa rayuwar mutum ma ya yi ƙarfi sosai.
eh
Ba
A
to za
mutum ba zai yi daɗe a rayuwa ba.
wannan karatun ka yi haƙuri tukun, kar ka yanke hukunci a kansa.
ba matsala da ya danganta daga mutum zuwa mutum da sauransu insha Allahu.
Yawwa.
Kuma za ka ji shawarar da shi malam zai bayar.
Yawa, to malam.
Na'am, to ina ganin bari mu dan to ya mun gode.
Yawa, tashi lafiya.
Masha Allah.
Ina ganin abin da za mu yi idan muka bar layi a buɗe masu kallo ba za su daina shigowa ba, sai mu yi haƙuri mu rufe layi mu dan ƙarasa wancan zancen.
Haka ne.
Dakta, ka kawo mana ayar da kusan inda za a bi ta zamantakewa za.
Da an zauna zaman lafiya.
Na'am, na'am, na'am.
Wato da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara, wato shi ita zamantakewar aure gaba ɗaya nutsuwa ce tsakanin miji da mace.
Mm.
Duk yadda za ka yi ka samar wa da matarka nutsuwa, duk yadda za ta yi ta samar maka da nutsuwa.
Mm.
Sai aka ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, sai aka sanya soyayya a tsakaninku da kuma jin ƙai.
Mm.
Menene rahamar, menene jin ƙayin? A nan idan ka ɗauko
Na'am.
soyayya, wato ita soyayya in ka karanto ta gaba ɗaya, wato tana kautar da mutum zuwa aikata ɓarna, don ita ce take haifar da abin da zai zama kai ka ɗauke a kan kanka ka dinga tunani a kan wata, ita ma ta ɗauke tunaninta a kan wani.
Na'am. Mm. Mm.
Idan har ba a samu wannan ba, to daga baya baɗala za ta iya zuwa.
Mm.
Shi isa ake buƙata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da fa'idoji masu yawa.
Subhanallah. Mm.
Yanzu kamar misali, in ka ɗauki wani wasici na ɓangaren maganin da zai iya yi wa jiki flushing, akwai abin da ake kira sanamaki.
Mm. Okay.
Sanamaki, wato in aka ce sanamaki da yaren Hausa muna kiransa flasko.
Maki. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alaikum bisana wasinwan, ina jan hankalinku da wato umarninku da yin amfani da flasko da zuma.
Na'am.
Kaga flasko da zuman nan wato wani sinadari ne shi wanda idan ka sha shi, duk abin da ya jaɓe a cikin ƙwaƙwalwarka, ya hana ƙwaƙwalwarka nishi, ya jaɓe a cikin jijiyoyinka, ya hana jijiyoyinka nishi, ya shiga cikin ɓargonka, ya hana ɓargonka nishi, ya shiga wato ya jaɓe a cikin jininka, ya hana zagayawarsa, ya jaɓe a cikin duk wani part ɗin jikinka.
Mm. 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 Mm.
Idan ya shiga tsatsar gashi yake yi, ya zama ruwa-ruwa, ka kasa yadda shi, daga nan jikinka ya zama gar.
Mm.
Kenan ashe idan kana da damuwa, sai aka haɗa maka abin da zai wanke jiki da kuma abin da zai ciyar da ƙwaƙwalwa.
Mm.
Zuma kaɗai, misali yanzu a ce ka haɗa fulasko da zuma, in dai zumar mai kyau ce, fulaskon mai kyau ne, ko kana da ciwon shiga, idan ka sha shi to zai taimake ka, zai taimaki sexual cells and sexual and brain cells, wato zai bawa cells na kwakwalwarka ingancin lafiya.
Na'am. Mm. Mm. Okay. Mm.
Sannan kuma duk abin da ya shafi gaɓoɓi na maƙyanƙyasar ƙwayayen halitta zai wanke shi i zama cells ɗin yana numfasawa.
Mm.
Kai da kanka za ka dinga jin wannan power da sha'awar tana bujiro maka. Don mafi yawa abin da ke kawo ƙaranci daskarewar majina ne a hanyoyin magudanar zirga-zirgar ƙwayayen halitta.
Na'am. Mm.
Ka zo ka ce kamar daga koda, daga mafitsara, daga kwanda bulada shine kasan mafitsara har izuwa ƙwallayen maraina, ba'arinsu gaba ɗaya tufa-tufai ne, bututaye ne wanda sukan iya tattoshewa ko su lillike, don cikinsu majina ce, sai su iya haɗuwa su dandanke.
Mm. Mm. Mm.
To daga nan ruwan da zai fito daga ƙwaƙwalwarka ya dinga functioning yana kewayawa har izuwa gaɓoɓin al'aurarka shine sexual organs, wato sexual hormones shine ruwan da yake keta gaɓoɓin maƙyanƙyasar ƙwayan halitta. Idan ya shigo isa mu wannan gurin a daskare,
A da sukari shi ma sai ya tsaya ko ba halin wuce.
ba shi ma sai ya tsaya, ba zai iya ketawa ba.
Mm. Na'am.
Kenan idan ka bi tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanda shi kansa mutum zai iya zama mutum, duk irin wannan hikimomin da addinin ka ya bayar dan ka fita haƙƙin iyalin ba wani abu ba ne, dan ka fita haƙƙin iyali.
Mm. Gaskiya ne. Tabbas. Mm.
Kuma za ka ga akwai kayan shayi wanda su wato kayan shayi wato ganyayyaki ne masu ƙanshi.
Mm. Mm.
Duk abin da za ka shiga ka ji an ce irin su shammar, irin su za'atar, irin su ga sunan dai haka dai kayan shayi dai irin wanda buzaye suke haɗawa kuma a cikin kasuwanni wajen 'yan Islamic chemist ko masu sai da kayan ƙanshi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To duk abin da ya zama tsiro ne mai ƙanshi wanda ake shayi da shi, ina sa wankewar ƙwaƙwalwa, kuma ina buɗe jijiyoyi, kuma ina sa wato functioning na sinadarai a cikin jikin ɗan adam.
Mm.
Ta haka za ka ga mutum ya zauna lafiya. Sai kuma ci.
Mm.
Ka san maza wato wasu irin mutane ne, in mutum ina son tara kuɗi sai ya ƙi kashe kuɗin nan ta hanyar da zai inganta lafiyarsa, sai dai ya dinga cin abu ɗaya, abu ɗaya, abu ɗaya, abu ɗaya.
Na'am. Mm.
Duk abin da ka ji bakinka ya fi son sa, ko kai ka fi tunanin cewa wai bari ka ɗan yi mantenin na kuɗi, kada ka ci kuɗinka, kada ka tsara wa kanka, to wallahi azimu idan wannan abin ya kama jikinka, wallahi sai ya zama illa a tare da kai.
Mm. Subhanallah.
Shi isa duk abin da ya zama mai yawa a cikin jikin ɗan adam, yanzu ai an shiga cikin rayuwa, za ka ga kullun shinkafa, kullun shinkafa, saboda ita ce da an yi fufufu an ɗan warwasa ta, an zuba mata mai da gishiri sai a ce to wannan fa shinkafar fa idan ta yi yawa fa kana ba wa kanka starch and carbohydrate ne fa.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Za a ci. Mm. Mm.
Baka ci dawa ba, baka ci masara ba, baka ci gero ba da sauransu, wanda zai baka energy ya ƙara maka ƙarfi da makamantansu.
Ɗan sirka da ɗan ganye. Mm. Mm.
Kunun nan da ake raina, kunun nan da kuke gani, da iyayenmu duk wanda isan ɗan shekara 40 za ga da dare yayi za ga iyaye sun haɗa fura da nono mai kyau, Kindirmo wanda ba a cire mansa ba, sai ga an zo an sha wannan furar, ita ce ƙarshe.
Mm. Mm.
Wallahi duk mutumin da zai dinga shan fura, to duk abin da ya rasa a jikinsa na fawa sai ya farfaɗo masa jikin.
Na'am.
Fura, nono da gero ba abin da ya fi su matattarar sinadaran da suke farfado da jikin ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Za ku yarda da ni, shi isa Allah ya halatta wa yaro ya sanya nono ya zama arziki a jikin jariri.
Allahu akbar. To dakta, ina ganin a nan bari mu tafi hutun rabin lokaci, insha Allah idan muka dawo sai mu dora akan wannan bayani.
Na so a ce akwai faɗi a fito da abin irin ɓangaren matsalolin da suke hana haihuwar, ko da yake za mu shiga yi.
Eh, na'am. Za mu dawo insha Allah, bari mu tafi hutun rabin lokaci.
To masha Allah.
Yan uwa masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku, da fatan kuna fa'idantuwa da waɗannan gwalagwalan kalmomi da suke fitowa daga bakin shi Dr. Salihan Nur. Kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, muna dawowa daga hutu za mu ɗora akan wannan jawabi da muke, sai mun dawo.
Bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.
Ilimi ado, ilimi sutura, ilimi abincin ƙaho, ilimi madokin jahilci. Kasance gangaren a Ƙur'ani a hadisi kai zarra ka ci zanzaro gwanin ABCD tare da ƙwararrun maluma gangaren a kowane fanni game da cikakken lasisin koyarwa a Samar Islamic Center da ke Potiskum. Muna da ɓangarorin karatu daban-daban da suka haɗa da Quranic Academy domin yara 'yan shekaru 12 zuwa sama don haddar Alƙur'ani mai girma haɗe da ƙwarewa a harshen Larabci da Turanci game da lissafi a cikin shekaru 3 kacal. A ɓangaren firamare na daɗi 10 ga boko ga arabiya. ‘Ya'yanmu su gama karatun firamare da haddar littafin Allah Alƙur'ani mai girma. A ƙaramin matakin sakandare kuwa shi ma ana haɗa wa yara boko da addini da harshen Larabci daga alif har ya'u. Kazalika a babban matakin sakandare tsarin karatun na maza da mata ne bisa tarbiyyar musulunci. A ranakun hutun ƙarshen mako Asabar da Lahadi akwai kulliya sashen haddar Alƙur'ani mai girma ga yara. Kazalika duk a ƙarshen makon muna da sashen haddar Alƙur'ani mai girma ga matan aure. Iyaye maza ma muna da naku fannin na haddar Alƙur'anin da sauran littattafan musulunci duk a ƙarshen mako. Baba, mama da yara muna da gurin ku don samun ingantaccen karatun addinin musulunci da more sahihiyar tarbiyyar sunna daga ƙwararrun maluma jajirtattu don samar da ingantacciyar al'umma. Ilimi kogi ne, ilimi haske ne, ilimi ado abintin ƙaho. Samar Islamic Center Potiskum na nan a unguwar filin jirgi kusa da wata bod da ke garin Potiskum a jihar Yobe, Najeriya. Domin neman ƙarin bayani kana iya kiran mu akan lambar waya kamar haka: 08065873965 ko a 08034342107. Samar Islamic Center Potiskum. Zo domin samarwa kanka da iyalanka matsugunin karatun addini da na boko. Samar Islamic Center Potiskum.
Nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku ba.
Barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ga waɗanda suka tari shirin a yanzu, muna gabatar muku da shirin Ku Bani Shawara ne daga nan Africa TV3. Shirin namu na yau ya karɓo bakuncin Salihan Nur, wanda idan mai kallo bai manta ba a kwanakan baya mun tattauna da dakta akan abin da ya shafi a lafiya ko abin da ya shafi zamantakewa ta fuskar lafiya. Dakta, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tattauna matsaloli da ka iya toshe ma ɗa namiji wasu ƙofofi wanda hakan zai iya mai illa na rashin aihuwa. Hakan dakta ya tuna min da wata matsala da maza ke kokawa da ita wani lokaci, ba matsala ba ce da aka cika fitowa da ita a fili. Wani sai ya nemi kusantar iyali a mu'amalar aure bayan tasowar sha'awa da sauransu, ko ta nuna ƙi ko ta nemi wani sharaɗi. Mu 'yan jarida ne, koke na zuwa mana kala daban-daban. A irin nan dakta, yana cikin abin da ka iya cutar ɗa namiji ko kuma ba wani cuci?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan ita ce ta fi cutar da ɗa namiji ma'auraci. Sha'awa, mutum ya zo ya zauna ya nemi iyalinsa da mu'amalar kwanciya ta aure. A lokacin da sha'awa ta bujiro masa, tilai ya mai da wannan sha'awar. A cikin ƙasan mafitsara akwai abin da ake kira prostate. In aka ce prostate shine gamman mafitsara. Larabawa ma sunansa kenan albarusatat. Wannan prostate ɗin shi ike ɗauke da wato seminal vesicle. In aka ce seminal vesicle, wato bari in ɗauko shi da larabci, wi'a'ul manawi Wa huwaisilatil manawi.
Mm.
Seminal vesicle and ampulla, wanda suka karanci andrology, ilimin maza, sun san wannan seminal vesicle and ampulla, wato wasu bututaye ne guda biyu a ƙasan mafitsara, su suke ɗauke da ruwan nuɗufa ɗin, su suke riƙe da wato hanyar saukar, wato kanatu ƙazfil manawi, shine wato ejaculation duct, ƙofar fitar inzali.
Mm. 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 Mm.
Duk lokacin da hucin tiririn soyayya da buƙata ita so wa ɗa namiji ya koma, to wannan sinadarin komawa yake cikin wannan gamman mafitsarar,
Mm.
ya dinga tattoshe ƙananan ƙofofi ko ƙananan ƙofofi.
To fa.
Ta haka ake iya samun prostate infection, ta haka ake iya samun prostate swelling, kumburin.
Mm.
In aka ce infection, ƙwayoyin cututtuka su mamaye shi wannan gamman mafitsarar. Ta haka ake iya samun swelling, kumburinsa.
Mm.
Ta haka ake iya samun tumo. Ta haka ake iya samun ƙurajen da za su zama enlargement, prostate enlargement. In ka samu irin wannan, tofa gaba ɗaya ɗa namiji ya rikice, babu shi.
To fa.
Saboda idan ya samu, shi ike da iko wajen ɗaure hanyar fitsari a yayin da sperm zai fito.
Mm. Mm. Sai ya buɗe ta. Mm.
Shi yake da ikon ɗaure hanyar wajen fitowar sperm a yayin da fitsari zai fito, don kada a samu haɗuwa.
Mm. A samu ci. Mm.
Haɗuwar fitsari da ruwan nuɗufa, ruwan maniyi, shi ike kawo farfashewar halittun ruwan maniyi.
Mm. Mm.
To in aka samu wannan, malam, mutum zai iya fitsari ina jin zafi, zai iya samun izo zai fitsari ya kasa fitsarin. Shi ike sakwarkwatar da jikin ɗan adam, kaga ya kasa ma riƙe fitsarin, sai a dinga cewa ainihin ciwon shuga ne.
Subhanallah. Yoyo. Mm.
Ba wani ciwon shuga, sakwarkwacewar lalacewar wannan under bladder ɗin ne.
Mm.
Don haka bijirowar wannan sha'awar tana iya kucinta, na iya komawa ƙwaƙwalwa, i zama an samu bugawar zuciyar da daga nan mutum ya samu hawan jini.
Mm. Mm. To fa.
Kai, wannan masifar ita take iya sanyawa mutum ya samu rashin lafiyar da a hankali a hankali, wallahi azim, zai samu cuta ta paralysis a lokacin da sha'awa ta zo masa.
Mm. Subhanallah. Mm.
Wani lokacin ne za ga mutane suna kumbura. Kai, idan ka shiga wannan fejin kana buɗe abubuwan da ɗan adam namiji ke samu, to za ka ga mafi yawan abin da ke kawo ƙarancin daɗewar maza a duniya, to yana daga bujirowar sha'awa.
Mm. Mm.
Mutum ina ji ina gani, saboda tantiranci da rashin mutunci na ya mace ta juya masa baya don ta wulaƙanta shi, ko in tana neman wani abu sai ta ce sai ka banni na yi kaza, ko sai ka ban kaza.
Mm. Mm. Wani abu sai ta ce.
Kana auren mace kuma kai kana jin tsoron Allah, ba za ka iya zuwa ka faɗa wa abin da ba halalinka ba ne.
Subhanallah. Mm.
Wannan shine babban bala'i.
Kai.
Don haka idan ka shiga wannan karatun gabaki ɗaya, wato shi isa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
Mm. Mm. Azwajan ilayha.
Wallahi malam, babu abin da ke sauran illata jikin ɗan adam. Ka ga mutum, wato ka san small coma, za ka ga wasu mutanen saboda bakin ciki ya taru a gurinsu, sai ga mutum ya shiga coma, ya samu ƙaramin suma, numfashi ike yi, da haka ike mutuwa.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm. Subhanallah.
Ka ga mutum ya zama su ya fito cikin mutane ya zama gaula, ya zama dolo, ya zama waye.
Subhanallah. Mm. So.
Wannan dai macen da ya dogara da ita ta ki share masa hawaye, bukatunsa da sha'awarsa gaba ɗaya ta tattaru ta tattoshe hanyoyin basirarsa.
Mm.
Ta haka za ka ga an samu hawan jini, an samu rashin lafiya, an samu taɓa ƙwaƙwalwa. Akwai abin da ake kira over neuron diseases.
Mm.
Ka ga mutum yana tafiya ya tsufa ko ya kai kaga ina karkarwa a jikinsa.
Mm.
Wallahi zaman wannan ragowar sperm ɗin ko ya ki fita a lokacin da sha'awa ta fito, to duk shi ike haifar da shi. Isa duk macen da mijinta ya buƙace ta ta ki, to wannan ba ma Allah da mala'iku ba, tsuntsayen da suke kewayawa a sararin samaniya, to tsine mata albarka suke yi.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm.
Don haka wallahi ina jan hankali, duk lokacin da mutum ya buƙaci kusantuwar iyalinsa, kar ta ƙi.
Mm.
In ta bata buƙatar, Allah ya babbaka ta a hutar jahannama, ko in ce darkil asfal minan nar.
Mm.
Allah ka kiyaye mu.
Subhanallah. Amin ya rabbal alamin. Dakta, dangane da wannan abubuwa da muka tattauna, akwai waɗanda suka turo tambayoyi, sannan ban manta da waɗanda suka kira waya suka yi ba, kuma insha Allahu a lokacin da muke amsawa za mu iya buɗe musu layi. Wannan cewa take: "Assalamu alaikum malam, barka da zuwa, Allah ya maida ka gida lafiya. Ina neman shawara ne akan maganin da zan yi amfani da shi na sanyi, kasancewa ina da ɗan ƙaramin ciki, don gudun samun matsala, kuma ina fama da ciwon basir." Banda ita wannan, akwai da ta bugo waya, ita ma ta yi magana akan maganin sanyi, ita ma macen ce dai.
Duk idan ka tattara ciwon sanyi a yanzu, ina faɗa rashin komawa asali na abinci na namu na asali shine fa ike kawo mana irin wannan matsala.
Mm. Mm.
Ko mace tana da ciki ko ba ta da ciki, da a ce a duk sati, duk sati, ko a ce duk sati 2, ko a ce duk ƙarshen wata, mai gida zai ɗebo ganye bitter leaf shuwaka ya zo a yi musu miyar shuwaka.
Mm. Mm. Mm.
Duk wanda zai dinga miyar shuwaka a ce duk sati, da kai da ita da 'ya'yanku, annobar sanyi da ake kira infection generally.
Mm. Mm.
In ka ce infection, ka ce vulvitis infection, vaginitis infection, cervicitis infection, endometritis infection, salpingitis infection, ovaritis infection, duk waɗannan infection ɗin gabaki ɗayansu, wato infection na wajen al'aura, shimfiɗar wajen al'aura na mata, cikin al'aurarsu, wuyan mahaifarsu, cikin mahaifarsu, gangar jikin mahaifarsu, makwancin ƙwaya da ake kira ovaritis infection, makwancin kwai ko salpingitis infection, infection na bututun zirga-zirga da ake kira fallopian tubes.
Mm. Mm.
To duk wannan abar da ake kiranta bitter leaf shuwaka ta ishi fa wannan annobar gaba ɗaya.
Mm. Mm. Shuwaka. Mm. Za ta kawar da shi.
Kuma abin mamaki, ana maganar toilet infection fa, mu gane abin fa ya fi ƙarfin toilet infection.
Na'am. Mm. Eh. To fa.
Abinci kaɗai ya isa irikita jikinmu gabaki ɗaya.
Mm. Mm.
Zai ga mace gidanta in kai shimfiɗa a ban ɗakinta, wallahi za ka kwanta saboda tsafta.
Za ka kwanta saboda tsafta, kuma ma ita kaɗai ce ba abokiyar zama.
Amma in kana neman matattarar infection, sai a ce ita ce.
Mm.
To kuma sai ka ce toilet infection?
Subhanallah. Mm.
Ba toilet infection ba ne. In ka ce yeast infection, yeast ɗin nan da ake zuba shi a cake, burodi da sauransu yake kumbura.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Babu tsari, babu tsari a gidan biki ko masu harkokin nan. In dai wanda suke yi ba bisa ka'ida da ilimi ba, to ina tabbatar maka tsakanin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata shi kansa ana iya samun wato mummunan haɗari na taɓa sexuality, musamman na infection da ake kira candida infection, su wani PID infection, su wani STD, wato pelvic inflammatory diseases or sexual transmitted diseases.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Dukkanin su suke haifar da wani a ce wani discharge na whitish, yellowish and greenish, fitar farin ruwa, wani yalan ruwa da duk gaba ɗayan ka ɗauka.
Mm. Mm. Mm.
Tattaro ka mai da hankali a komawa asali, miyar shuwaka duk sati, to za ta tattara annobar infection na cikin gida.
Na'am. Mm. Na'am, Dakta, godiya muke. Saboda ƙarancin lokaci bari mu musu a taƙaice. Wannan cewa: "Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, da Allah ya taimaka min da abin da zan yi don samun dawwamammiyar ni'ima a jikina. Malam, na kasance kwata-kwata babu wasu ruwa da suke fitowa a jikina da sunan ni'ima baya ga jinin al'ada. Malam, babu wani abu da ke fito min, kuma mijina yana ƙorafi sosai."
Da maza da mata, ɗauki abu uku.
Na'am. Na'am, dakta.
Wato in ka ɗauko namijin goro, bitter kola, kaga bitter kola, idan ka ɗauko wato ainihin wato banana, babbar ayaba ɗin nan da ake kiranta plantain, kaga wannan, to sai ka ɗauko wannan soya beans, waken suya.
Mm. Mm. Na'am. Ayaba. Plantain ko mm. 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 Suya, na'am.
Kaga guda uku nan, shi waken suya shi kaɗai ake soyawa, kar a cire masa komai, a soya shi ya ƙanshi.
Mm. Okay. Mm.
Sai a ɗauko waken suya kwatankwaci, ka ce 50%, wato in kana so ka gane ce ne manyan cokali 5, ko ka ce gwangwanin madara 5 in za ka yi awon.
Mm. Mhm.
Sai ka ɗauko wancan Ainihin falantin ɗin, farin falantin ɗin da ake busar da shi a niƙa a garinsa, sai ka ɗauko wato cokali 3 ko gwangwani 3, kaga ka samu ainihin 80%.
Mm. Namijin goro, okay. Mm. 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 Ƙwarai, sauran 20%.
Sannan sai 20% sai ka ɗauko garin namijin goro, shi kuma cokali 2 ko gwangwani 2, ka samu 20%.
Namijin goro. Mm.
To in ka haɗa wannan, in dai za a sha da madara, ko za a sha da nono, ko za a sha a yogurt, ko za a sa a kunu, ko za a zuba a fura, ko a samu kawai ruwa ordinary a zuba masa madara a kaɗa, a ɗebo girgijin babban cokali a zuba safe da yamma.
Mm. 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 Na'am.
To namiji dai maganar bushewa ko kafewa, ko ya mace maganar bushewa ko kafewa, an rarake su da izinin Allah.
Ba. Na'am dakta, muna godiya. Dakta, ina ganin za mu sake buɗe layi saboda yawaitan masu son shigo, ko da mutum biyu mu karɓa sai mu sallama da su. Amma kafin nan akwai bawan Allah da ya shigo, ba sai na ambaci suna ba, yake cewa shi abin da yake fahimta a maganganun malam, ya yadda akwai mazan da ba su da lafiya, amma kuma akwai matan da su kuma kamar jaraba su ce ta yawa.
To,
In na fahimci magana shi, dan har yake cewa an fita ana ta zirga-zirgar nema, ba lalle ya kai a ce an yi abin da za su gamsu, amma sai su yi korafi ko su nuna ba su gamsu ba.
subhanallah, subhanallah. A wannan fanni in baka manta ba na yi bayani ɗazu, ina so mu gane cewa fas'alu ahala zikiri in kuntum la ta'lamun.
Mm. Mm. Na'am.
Ku masu shan magunguna, ku ji tsoron Allah, ku dinga zuwa wajen masu ilimi na haƙiƙa, kuna tambayansu akan matsalarku.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma sai ka ga an san mutum yana da ilimin abin, amma sai ka ga an gaza zuwa a tambaye shi saboda me?
Mm. Ƙwarai.
A'a, sai a ce wai wane yana da kuntatawa, ko yana karɓar kuɗi, ko yana kaza, ko yana kaza. Ba haka ba ne. Ai tambaya aka ce ka yi, sannan ka zo ka ɗaya ko abin da baka san shi ba, shi ma wanda ya baka bai san shi ba.
Ƙwarai. Bai san shi ba, ƙwarai.
Don haka kana kaucewa umarnin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka faɗi.
Mm. Mm. Mm.
Fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamun.
Na'am.
Wannan kalmomin da kuke faɗa, ku kun san kuna ji na, kuma kun san waɗanda Allah ya ba wa ilimin nan.
Mm.
Da zarar ka zo da larura, a iya shawara kaɗai sai a sallame ka.
Mm. An gama.
Da haka kai namiji, idan ka gaza a cikin gidanka, yi tambaya.
Gaskiya ne.
Ke mace, in kin gaza a cikin gidanki, ki yi tambaya.
Na'am.
Wannan tambayar, as-su'al nisful ilmi.
Na'am. Na'am.
Duk mutumin da bai tambaya, to wallahi ya cuta a rayuwarsa.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Na'am.
Na'am. Kamar mun samu waya amma ina jin ta katse kafin mu lura da ita. Masu rubutu ba su kakkauta ba tun ɗazu suke rubutowa. A wannan cewa yake, assalamu alaikum, ina da mace ta samu, idan mace ta samu shuwaka ya za ta yi da shi domin maganin sanyi?
Masha Allah.
Tana neman malam ya taimaka ya mata ƙarin bayani.
To tunda bata gane an ce a dinga miyar shuwaka ba, ita
Na'am.
Salamu alaikum.
bata ma san yadda za a yi miyar shuwaka ba, ta busar da ganyen ta dinga shan ƙaramin cokali
To ya na'am.
Salamu alaikum.
a shayi.
Na'am. Wa alaikum salam.
In dai za ta dinga sha, in Allah da safe yamma shikenan.
Ina
Na'am. Lafiya ƙalau, bismillah.
Lafiya lau.
na gajiya.
Ba gajiya, a gurguje akwai neman shawara?
Alhamdulillah.
Eh, nan dama zan ce me shawaran, ina neman shawaran me hukuncin namijin da za ku yi wata da watanni bai kula ka ba, bai saurare ka ba.
To bismillah.
Bayan face kuma kuna tare a zaman aure a tsakaninku.
Na'am. To insha Allahu zaki ji shawarar malam duk da tambayar taki.
Namijin da zai ƙaurace muku shimfiɗinku.
Ƙauracewa?
Eh, yayi kamar nashi muhalli waje haka, babu shawara, babu komai.
To yayi. Eh.
Sannan kuma fa
Na'am.
bayan ya ƙaurace ma baya neman ku, baya dai alaƙa kawai da ku, kuma kuna zaman aure a haka.
Na'am. Na'am.
Suna kuna zaman aure shine nake son shawara akan.
Mm. Yawwa, to in Allah ya yarda.
To a nan gurin ya kamata in ce wani abun gaskiya.
Mm.
Na farko, akwai hukuncin ƙauracewa mace ga ɗa namiji don ladabtar da ita akan laifin da ta yi.
Mm. Mm.
Za a iya ƙauracewa mace saboda wulaƙanci da rashin hankali da cin mutunci da rashin wato sanin ya kamata da kuma yin abu na gatsali.
Na'am. Mm. Na'am.
Namiji zai iya ƙauracewa mace, amma duk macen da ta zama mumina ƙanita li zawjiha abida Kai miji ka ji tsoron Allah.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Shi isa ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa walan tastadi'u an ta'adilu bainan nisa'i walau harastu fala tamilu kullal maili fatazaruha kal mu'allaka. Ko da biyu ne ko uku ko huɗu, Allah dama ya ce ba za ku iya daidaita mateku ba. Amma ita macen haramun ne ka barta kamar riga da ta lalace ta koɗe, ka ajiye ta kawai ba ta da wani amfani, kuma ga ta mai amfani ce wacce
Na'am, bari mu amsa wayannan sai mu zo mu karasa. Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam, ina wuni malam?
La'alla za ta zama waya ta ƙarshe insha Allah saboda ne lokaci.
Lafiya lau.
Lafiya kalau. A gurguje me neman shawara?
Ya
Alhamdulillah.
Yauwa malam, ni ina neman wannan ne shawara, a bani shawara akan ni bani da ɗumi ne.
Na'am.
Okay.
To yayi.
Allah sarki.
Insha Allah za ki
Gaskiya ne.
Eh, irin ɗumi hakan nan
ji.
Na kiyaye, na kiyaye.
saboda yanayin sanyin ne ma shi ne ya saka ko
Eh, malam ya fa.
Allah sarki.
ɗumin bani da shi ko kaɗan.
Allah sarki.
Sarki. To in Allah yadda za ki ji shawarwari da kuma magunguna da ya kamata a ce an yi amfani da su. A nan malam ka ce koya namiji to yayi, mun gode sosai.
To shi kenan. Na gode, Allah ya kai ku gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Amin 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 amin. Malam ka ce faɗan Allah ta'ala ko da namiji ya yi ƙoƙari ya adalci tsakanin mata ba zai iya ba.
Ba zai iya ba.
Na'am.
Saboda in aka Ubangiji subhanahu wataala adalin sarki ne, walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Ku maza ba za ku iya adalcin daidaita mateku a tsakanin daidaita mateku a zamantakewar aure ba walau harastum, ko da kun yi kwaɗayi. Saboda me? Ai kwata-kwata su mace ma sigarta internally a ɓoye, sigarta ta ɓoye ba ɗaya ba ne, ba ɗaya suke ba, akwai bambanci.
Mm. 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 Na'am.
Wata tana da inganci na lafiya a jikinta, wata ba ta da lafiya.
Mm. Na'am. Mm.
Wata tana da sinadaran kariya a jikinta, wata ba ta da su. Kamar yanzu wacce ta ce ba ta da ɗumi, kun san ɗumi yana ɗaya daga cikin abin da ke ba wa ɗan adam ingancin nishaɗi a ƙwaƙwalwarsa da jikinsa gaba ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Bari mu taimaka wacce duk macen da take buƙata ta samu wannan ingancin. Akwai ɗumi mummuna, akwai ɗumi ingantacce mai amfani.
Mm. Na'am.
In zafi ya fiye yawa a al'aurar 'ya'ya mata, to wannan macen ta samu haɗari, ta samu tashin hankali. Kuma duk macen da ta samu wato ƙarfin sanyi a al'aurarta, shi ita ma gaba ɗaya a cikin matsala take, saboda a tsaka-tsaki ake buƙata.
To fa. Tsaka-tsakiya ake so kenan. Na'am. Mm.
Me zai kawo wannan tsaka-tsakin? Na farko akwai wato akwai abin da ake kira garin kuka fari
Mm.
wanda ake kwalba da nono da shi.
Nan da ake kwalba da nono ko na'am. Mm.
To idan aka samo shi da harzar da ƙwallon haka ake jiƙa su.
Mm.
In aka jiƙa su suka kwana, to sai a zo sai a yi blending ɗin ɗanyar citta, sai a tace, sai a zo sai a zuba.
Mm. Mm.
Za a iya zuba sukari, za a iya zuba zuma, sai a juya. In dai mace tana sha, to a ciki akwai tsami a ciki, a ciki akwai zaƙi a ciki, a ciki akwai yaji a ciki.
Mm. Ƙwarai.
To in dai mutum zai sha duk wani abin da jikinsa yake buƙata, to a wannan abin da ka zuba a cikin jikinka na garin farin kuka da ake zuba a nono, kwalaba kenan ko, to insha Allahu mace za ta zauna lafiya.
Tabbas. Mm. Mm.
Kuma misali ko da a ce wato akwai wasu ƙwayoyin cututtukan da idan mu'amala ta shiga tsakaninta da mijinta, jikin wato al'aurar ɗa namiji tana ƙaiƙayi ko tana ɗaukan zafi ko tana ɗaukan ko misali ma iji kawai ina karcewa ko ya tsage ko ya ɗaɗe, to in dai mace tana yin wannan, in Allah da za ta samu balansin, musamman ma a ce ta ɗauki abin sau biyu, safe da yamma, safe da yamma.
Mm. Mm.
Kar a ce wani sai an nuna wani wai dose and dosage. In aka zo maganar gargajiya tsantsa, ba fa a maganar dose and dosage, domin abinci ne.
Mm. A kimanta kawai a yi amfani da shi.
Za ku yi a kimanta kamar yadda za ku ga iya a miyar gargajiya kaɗai da iyayenmu suke yi, akwai tattasai, akwai tumatir, akwai albasa, akwai attarugu, akwai daddawa, akwai magi, akwai kanumfari, akwai masoro.
Na'am. Mm. Daddawa. Mm.
In an gama a kawo man shanu, sannan a ɗauko yaji a ranka a haɗa shi gaba ɗaya, sai ka ga mutum ya cinye abincin, ya zo ya shanye miyar.
Mm. A barbaɗa.
Kowane abu guda ɗaya daga cikin abin da aka zuba, in tattasai ne magani ne mai zaman kansa, in tumatiri ne magani ne mai zaman kansa, in daddawa ce magani ce mai in albasa ce magani ce mai zaman kanta, in citta ce, tafarnuwa da sauransu.
Ƙwarai. Mai zaman.
Haka za ka ga mutum, ina dose yake and dosage a nan?
Babu shi.
Babu dose and dosage, kawai ana kintata ne.
Na'am, na'am, Dakta. Na'am.
Don haka duk mai maganin da yake bawa gangar jikin waɗansu mutane magani, bai tabbatar da abinci yake bawa mutane ba. In ka ce Orthodox medicine ko ka ce conventional medicine, ba faɗi yake da alternative medicine ba. Shi alternative medicine, natural medicine, shine duk abin da ya zama wanda ka tafi ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba.
Na'am.
Ma huwa halalun, ma huwa tayyiba. A tayyiba duk abin da ba a canja shi da sufarsa ba na fruit and vegetable shine fa ɗayyiban. Don haka manual ne na gangar jiki.
Na'am.
In ka zo bawa abu, wato naturally, kawai ka bashi abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samar da jikin da shi. Dinga cin ganyayyaki, dinga cin 'ya'yan itatuwa da makamantansu, jikinka zai zauna lafiya.
Na'am.
Shine manual ɗin gangar jiki.
Na'am. To Dakta, a taƙaice ina jin nan gaba za mu dawo rabin minti rabin minti. Ita wannan da muka ɗauko ba ta shawara, a da na so mu faɗaɗa abin, wani dalilai ma yake sa namiji ya ƙaurace? Ɗazu ka ce akwai ladabtarwa, to kuma ta yiwu ita kanta ba ta inganta kanta da dai sauransu. To amma a nan me za a ce mata a rabin minti saboda yanayin lokaci?
To ni abin da zan iya baki a rabin minti, dubi girman zatin Allah. Me yasa ya ƙaurace miki? Idan haka kawai ya ƙaurace miki, to ki masa addu'a, wannan ibtila'i ne a gurinsa. In kuma akwai wani aiki da kike yi wanda bai so shi isa ya ƙaurace miki, to ki ji tsoron Allah, ki dawo ki lallaɓe shi. Ita mace a ƙasa take. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i.
Na'am.
Fita ya nema cikin ruwa ne. Yanzu ka duba yadda ake ruwan nan, haka mutum zai fita, wani ina da rigar ruwa, wani bai da rigar ruwa, haka ya fita ruwa ya ba duka.
Ƙwarai.
Duk ƙoƙari ike itarkato iyayo i kawo cikin gidan nan.
A kawo, gaskiya ne.
Sannan kuma i zama da cewa ba a tarbe shi, an yi masa kyakkyawar tarba, an saka ke abin ma da ya kawo na ki wanka, ki wanki, ki shafa jikinki, ki yi waye, gaba ɗaya baki ba.
An zauna da ƙazanta.
Ya baro mata suna cin kwalliya, ke kuma ya zo ya ganki har batsaye, ya zuciyarsa ba za ta koma can ba, dole ransa zai ɓaci.
Gaskiya ne. A Dakta, wannan ta bai ta ba da ƙwarai.
Ina ganin amsa ta bai ku.
Wannan cewa yake me maganin ƙaiƙayin gaba, kuma da alama namiji ne mai tambayar.
Maganin ƙaiƙayin gaba abu ne mai sauƙi.
Na'am.
Ƙwallon mangwaro, ɗan ciki mai kama da goro, in dai za a dinga dafa, a yi garinsa, a dinga zuba shi a ruwan ɗumi ana kama ruwa, to insha Allahu da tsagewa da ɗaɗewa da ainihin ƙuraje da ƙaiƙayin Allah da Allah zai dakata.
Na'am. Na'am.
Ko da mata ne da ake kiran vulvitis infection, to za su samu sassauci.
Na'am. To ina ganin Dakta, na'am.
In ko ba haka ba, samu man lalle, ana sai da shi gashi nan a na himani.
Na'am.
Man lallen nan na bayar da shi, in dai za a dinga shafa man lalle a tsaka-tsaki, to da kuraje da ɗaɗewa duk gaba ɗaya Allah zai maganta shi.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka alheri. Dakta, ina ganin abin da za mu yi, sauran masu tambayoyi na rubutu za mu ba su haƙuri. Idan Allah ya kai mu bayan wasu 'yan kwanakai insha Allahu za mu kuma dawowa. To wannan la'alla to baro da zamar gashi. Assalamu alaikum, ina wa malam barka da zuwa. Mace martabarta ta aure. To wannan rubutun da farko bai fito ba, amma shawarwari biyu ne. Sai ta sake cewa sai neman shawara na biyu, idan mijina yana saduwa da ni bana jin daɗi, kuma wani sa'ilin ma idan yana saduwa da ni ina jin kamar ana zuba min yaji. Don Allah malam ya bani shawara. Wannan ya sa na ci bari a tsaya a karanto wannan.
Allah ya samar da ruwan nishaɗi a ƙwaƙwalwa. Wannan ruwan nishaɗin shine dai sexual hormones ɗin da nake faɗa. Idan har majina, kitse, daskarewar jini ta hana wannan sinadarin ruwan saukowa zuwa gamayyar jiki, to babu ainihin sha'awa. Kuma ta haka ake iya samun gama 'ya'ya maza zuƙewar al'aura, saboda wannan ruwan da zai taimaki al'auran nan to daga ƙwaƙwalwa ne. Haka su kansu mata idan sha'awa ta ɗauke musu, shine alhormonal munshid, wato gonadotrophic Hormone wanda yake cikin gonad gland a cikin ƙwaƙwalwa.
Na'am. Na'am.
Wannan shine yake kawo rashin sha'awa ga 'ya'ya maza da rashin sha'awa ga 'ya'ya mata. Ki tambaya ga masana, wato nagari, wanda za su iya baki abin da zai wanke kwakwalwarki, isa wannan sinadarin idinga function. Maganin duk wata illa a cikin jikin ɗan adam Allah ya ajiye shi a cikin jiki.
Allah ya saka da alheri.
Masu ilimi sun sani, marasa ilimi su ne ba su sani ba.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Don haka yar uwa, ki tambayi ma'abota sani in baki sani ba, kamar yadda Allah ya ce fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun.
Na'am. Na'am. Na'am, daga ƙarshe a cikin sallar tamu za mu ɗan tuna ɗan uwa mai nasara, akwai irin shi da yawa.
Allah sarki.
Wasu dalilai ba za su bar mutum ya kira ya yi tambaya kai tsaye ba ko ya rubuto ta, amma akwai wanda za su buƙaci zuwa su zo su ga likita ido da ido. A nan wani adireshi za a ce musu, ko kuma in akwai lambar karta kwana da akan iya kira domin bukin ɗin zuwa da sauransu?
Allah sarki.
A taƙaice me za a ce mu mai kallo?
To abin da zan iya cewa mai kallo, wato zan ba su haƙuri don ni ana nema na ba a same ni ba.
Na'am.
Amma in ka ɗauki 08033765825, wato 08033765825, wannan namba ta ce, ko 08023110225, wato 08023110225. In ka buga waya ta, ka buga waya baka gana ɗauka ba, la'alla ina ganin wasu baƙi ne a gabana. Rubuta min, dan Allah malam ina son magana da kai. To ni kuma da na gama sai in buga maka. Kenan text message zai iya ba da gudunmawa. Kuma ni haifaffen Kano ne kamar yadda ake gani, kan titin Mandawari gidan kankara, a nan Salihan Nur Traditional Medicine take, shine ofis ɗinmu kan titin Mandawari gidan kankara.
Na'am.
Insha Allahu mai son ya same mu zai iya samun mu da izinin Allah.
To dakta, muna godiya a madadin shi Dakta Salih Nur da kuma abokan aiki da suka dafa ma wannan shirya zo muku kai tsaye, tun daga Ammar Muhammad Suleiman da kuma Abdulaziz Ahmad Aliyu, sai Ahmad Ishaq, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf, da ma abokanan rakiyan dakta, dan abokanan aikinsa suna nan ta bayan fage ba kwa ganin su, da suke ba da gudunmawa a wannan ma'aikata ta shi dakta. A madadin su gabaki ɗaya da ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata. Ni